Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Zee 'yar bariki kashi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Zee tana kicin tana haɗa musu dinner bayan ta idar da sallar magariba. Da ihu Tali ta shigo falon gidan ba sallama. Da sauri Zee ta fito daga kicin ɗin nan ganin ko lafiya. Tali na ganin ta ta taho ta rungume ta. Ture ta ta yi daga jikinta. Kutumar Tali, dama ke ce kika tsorata ni? Wallahi ni ce ƙawata, farin ciki ne ya sa ni haka. Yau ina cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa. Farin ciki me kuma, Tali? Wannan gayen da na ce miki ina son sa, yau mun sha soyayya, ya ci ni iya ci, ga maƙudan kuɗi, ga shi ya min alƙawarin mota gobe. Gaskiya Tali, dole ki murna, ni ma ina taya ki murna. Zama Tali ta yi tare da cire hijabin jikinta ta cillar. Wani irin kallo Zee take mata mai kama da na tuhuma. Bestie, lafiya na ga kina kallo na haka? Tali ta faɗi hakan zuciyarta na ɗan bugawa. Ita ma Zee zama ta yi tare da faɗin, to uwar me yasa kika saka hijab da liƙabi, abin da ban taɓa ganin ki da shi ba? Dariya ta yi ta ce, ɓadda kama na yi kawai. Saboda me za ki yi ɓadda kama alhalin kowa ya san ki? Ke karuwa ce kuma har yanzu barikanci kike yi. Ni fa kin san bana son ɓoye-ɓoye a rayuwata. Komai zan yi bana shakkar kowa kuma bana tsoron uban kowa. Kuma ke ma haka kike. Haka ne ƙawata, akwai wanda bana so ya ganni. Idan ya ganni da matsala. Ƙarya kike yi Tali, sai dai idan wani abu kike ƙullawa. Amma ai duk wanda kike mu'amala da shi ya san ba da shi kaɗai kike tarayya ba, balle kice za ki ɓoye. Wani matsanancin tsoro ne ya kama Tali, sai ka ce Zee ta gano ta. Yadda ta ɓata rai tana mata magana. Kin yi shiru Tali. Zee ta katsame ta tunani. Tana tsare ta da idanuwanta. Cikin alamun rashin gaskiya ta ce, bestie, ke ce na ga kamar kin ɗau abin da zafi. Har na rasa ma me zan ce miki. Taɓa baki Zee ta ce, shikenan Tali, ko ma dai me kike ƙullawa ke kika sani. Amma dai kin san bana son mutum mai fuska biyu. Miƙewa ta yi ta koma kicin tana ci gaba da aikinta. Bin bayanta Tali ta yi da harara, tamkar idonta zai faɗi ƙasa. Za ki ci ubanki ne, randa kika fara tarkona. Ɗaya daga cikin ɗakunan da ke falon ta nufa. Gashin kanta ta fara busarwa. Saukowa ya yi daga kan gadon bayan ya tabbatar Tali ta yi nisa. Kayansa ya mayar jikinsa ya fito daga ɗakin hotel ɗin. Motarsa ya nufa ya ba ta wuta sai gidan Zee. Suna cikin cin abinci da Zee ta dafa ya shigo falon. Sosai ya yi mamakin ganin Tali, bai yi zaton zai ganta a gidan ba a wannan lokacin. Da sauri Zee ta tashi, fuskar ta ɗauke da fara'a, ta yi hugging ɗinsa. "Welcome my sugar." Kayan hancinta ya ja ya ce, "Thank you dear, amma fa na yi fushi tunda kika kasa jira na na zo mu ci abinci tare. Kin san bana iya yin komai sai tare da ke." Wani malolan baƙin ciki ne ya tsaya wa Tali a maƙoshi. A gabanta Zee yake faɗa wa Zee haka, duk da ba yau ya saba ba, amma ai yanzu da bambanci da. Da murmushi Zee ta yi, "A min afuwa my sugar, na tuba." Shafa bayanta yayi ya ce, shikenan dai, ba komai, ai ke ce ba kya laifi. Kallon Tali yayi, Hajiya Tali manyan gari, ba magana ne? Wani far Tali ta yi idonta. Barin ka na yi ka gama gaisawa da rayuwarka. Murmushi yayi dan ya san magana ta faɗa masa. Ido ɗaya ya kashe mata ya shige bedroom ɗinsa. Binsa Tali ta yi da kallo tamkar za ta cinye sa. Hararta Zee ta yi ta ce, wannan kallon fa da kike bin sa da shi na menene? Babu komai, kawai dai Zee kin yi dace da masoyi, ga gayu, ga kuɗi, ga iya wanka. Wani murmushi Zee ta yi wadda Tali ta kasa gane menene. Ko kin yaba ne Tali? Dafa ƙirji Tali ta yi tare da zaro ido waje. Ni 'yar Mama Asabe, rufa min asiri, kawai dai ina yaba miki shi ne dan ya cancanci a yabe sa. A'a Tali, na sani ko yau mitar taki a kansa ta tashi. Haba Zee, ki bar ma wannan maganar, ba mai yiwuwa ba ce. Okay Tali, forget. Wani ɗan aiki nake son na saki idan ba za ki damu ba. Haba uwar ɗaki na, kar ki ji komai, ko me kike so zan miki, faɗi kawai, baki da matsala. Numfashi Zee ta ja. So nake ki tabbatar min da abin da kike faɗa min ko da yaushe akan J-boy. Ki samo min evidence, ki saka masa ido sosai. Ban gane me kike nufi ba bariki. Ki min bayani sosai. Tali, abin da nake nufi shine akan kula 'yan matan da kika ce yana yi, ki ƙara bincika mun, ki tabbatar da gaskiya, kuma kina da ƙwaƙƙwarar hujja wadda za ta gamsar da kowa. Don wannan uwar ɗaki na an yi an gama, baki da damuwa. Yauwa my Tali, shi yasa nake ƙara son ki. Murmushi Tali ta yi tare da miƙewa. To ƙawata, ni zan tafi, shikenan. Sai kin ji ni. Kai my Tali, tun yanzu za ki tafi ko dai jarabar ki ta motsa ne za ki je ki rage zafi? A'a, na ga dai J-boy ya dawo.
Gwara na bar ku, na san kuna buƙatar juna, amma ni dai my guy yau ya ƙosar da ni. Bana buƙatar kowa. Tali, zan so ganin guy ɗin nan naki. Yadda kike ta min zancen sa, na lura gaba ɗaya kin zauce a kansa. Saninsa daidai yake da kamuwar ciwon zuciyarki, kuma ke ma kika zauce a kansa, balle ni. Tali ta faɗi hakan a ranta, amma a fili sai ta ce, kar ki damu uwar ɗakina, ai dole na kawo miki shi ki gansa. Raka ta Zee ta yi suka yi sallama. Bedroom ɗinta ta nufa, ta tarar da Jeboy har ya fito daga wanka. Ɓata rai ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Haba my sugar, shine za ka yi wanka da kanka, ba za ka jira na zo na maka ba?" Murmushi yayi ya ce, "Haba my baby, kar ki yi fushi mana. Gani na yi kuna tare da bestinki, bana so katse muku hira shi yasa, amma idan na yi laifi I'm sorry." Ya haɗa hannayen shi guri guda alamar roƙo.
Nan ko ya yi wankansa ne don kar ta gane ya yi wanka a wani gurin da ya san halin kayansa da saurin fahimta da gano mutum. Yanzu sai ta tsitsiye shi da tambayoyi da tuhuma. "Shikenan my dear, bari na shirya ka, abincinka yana jiran ka. Ka san bana son zamanka da yunwa." Da kanta ta shirya sa ta ciyar da shi, system ɗinsa ya ɗauko ya fara wani aiki. Tun Zee tana jiransa ya gama har ta kwanta bacci ya ɗauke ta. Shi ko haka dama haka yake so ta yi bacci, ya kira Talinsa su sha video call. Wata ƙauna da zazzafar soyayyar Tali ce take firgita sa. After one week soyayya ce mai tsanani ta shiga tsakanin Tali da Jeboy. Kullum suna manne. Shi kanshi jarabar Tali mamaki take basa. Bata gajiya ko kaɗan da sex. Idan ya fita tun safe sai dare Zee take ganin sa. Ita kanta Tali a satin nan Zee bai fi sau uku ta ganta ba. Saɓanin da da sai ta zo gidanta sau biyu ma a rana. Yanzu ma Tali tana shirye-shiryen komawa Nijar gurin boka, kuma tare take son tafiya da Jeboy. Ita kam Zee da ƙyar ta samu ta shawo kan Jeboy ya yarda akan ƙaryar da ta shirga masa. Kafin ya yarda sai ma da ta kira Dr. Kabir ya tsara mata shi kamar yadda ita ma ta tsara shi. Kullum kawai sai dai su yi zazzafan romantic. Ita kanta ta fara buƙatar sex ɗin, kuma har yanzu Tali bata kawo mata wani information ba akan aikin da ta sa ba. Shi kam Jeboy rashin sex da Zee baya damunsa sosai tunda ya samu Tali, duk da daɗin Zee da ni'imarta daban yake. Samun kamar ta a cikin mata zai yi wuya, amma ya zai yi, yana buƙatar samun lafiyarta. Shi ma kwance yake akan gadonsa, yana kwance rigingine ya ƙura wa ceiling ido. Tunaninta ɗaya zamar masa jiki yake yi. Sonta yana azabtar da zuciyarsa. Zuciyarsa tana barazanar tarwatsewa saboda sonta. Sonta ya masa mugun kamu, zuciyarsa kawai take azazzalarsa akan ya bayyana mata kansa a matsayin masoyinta. Dama daga ganin yarinyar za ta yi wulaƙanci, shi kuma abin da ba zai jura ba kenan, don haka dole ta so shi. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna
Zee 'yar bariki kashi na 15.